Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Saratu. Saratu, Saratu. Rayuwar duniya kana ciki za ka yi kallo. Rayuwar duniya wasu na buga ta tamkar ƙwallo.
Assalamu alaikum. Ina da kun barka dai.
Rayuwar duniya
Da Allah tambaya nake yi, ko ka san wannan baiwar Allah?
Tamkar ƙwallo.
Gaskiya ban san ta ba. Ok, baka san ta ba? Eh, ban san ta ba gaskiya. Na gode. A jimana. Wannan baiwar Allah mai tace ita a gare ka ne? Wace ce ita? Wannan baiwar Allah zuciyata kenan. Zuciyarka? Zuciyata. Zuciyarka? Kwarai kuwa. Gaskiya ne. To Allah ya saka ganta. Amin, na gode.
Amira ta, Amira ta.
Na ummata.
To, Ubangiji Allah ya kiyaye ki, kin ji?
Amin ya
Ni dai ba zan daina miki nasiha ba, Amira.
To,
Dan Allah, ban da bin ƙawayen banza.
Insha Allah umma.
Ban da ganin kyale-kyale Wanda za su ɗauke miki hankali.
To Umma.
Kullum dai nasiha ta kenan, don Allah kar a watsa mu ƙasa ido.
Insha Allah Umma, ni Amin ya Amin ya Allah Umma.
To Allah ya tsare. Allah ya dawo min da ke lafiya.
Amira.
Na'am.
An fito za ta makaranta?
Eh baba.
To ki na zuwa. Ah, Amira.
Na'am baba.
Kin fito kenan.
Eh.
Kin yi kyau sosai kuwa.
Na gode baba.
Wato Amira, yau da kaina nake son raka ki makaranta.
To baba.
Har makaranta. Hajiya, ya aka yi ne?
Lafiya.
To, akwai wato abashi sinki zai kawo kayan miya. Na ba shi biya tare na jije tawo da kifi. Ai mini jollof rice. Ina santa, ai mun ita mai ɗan ruwa. Amira, mu je makaranta.
Na'am baba.
Hanya. Alhaji, yadda gabana ke duka, Allah ya sa alkhairi. Ni dai Allah ya tsare min 'yata.
Shalele.
Na'am baba.
Abin da yasa na ce yau za ɗauko ki zuwa makaranta don mu wata magana mai muhimmancin gaske.
To baba.
Kin san Shalele, ina ƙaunar ki. Kuma ba na son abin da zai ɓata miki rai.
Haka ne.
Haka ne? Shi yasa na ce to zan yi magana saboda ba na son yi ta a cikin gida. Wato Shalele, wannan karatun da kike, ina so ki jingine shi a gefe. Ki yadda da ƙudurina na in ɗaura miki aure. Ki zauna lafiya da mijinki. Ni mafita nake duba miki a rayuwa domin aljanna ki fita na ƙarƙashin tafin kafin mijinki.
Baba.
Na'am.
Baba, idan ni karatun nan har na samu aiki, zan taimaki 'yan uwana mata, in taimaki mijina, har ma da ku zan taimaka.
Eh?
Eh baba.
Shalele, na ce miki ina buƙatar taimakon ki? Shalele, ɗan kasuwa ne ni, tun kafin na auri mahaifiyarki nake kasuwa nake samu. Na zo na haife ki, kika taso, kika girma. Shalele, har na mutu ba zan talauci ba. Don haka abin da nake so da ke, ƙudurina na in miki aure yana nan. Babu abin da ba zan miki ba. Ina karanta miki.
Baba, aure fa.
A aure. In ba auren zan miki ba, me za a miki, me za a yi da ki?
Baba, karatun nan yana da amfani baba. Idan na fara aiki zan taimaki 'yan uwana mata, in taimaki mijina, har ma da ku ɗin yadda na.
Ke da Allah, dakata da Allah. Ina magana kina wani za ki taimaki yan uwanki, za ki taimaki mijinki, ce maki ne ina buƙatar taimako? A magana ta ba canzawa. Ko kina so ko ba kiya so. Wallahi tallahi aure zan aure miki. Ke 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 dakata. Ya ina miki magana, ina miki magana, ina miki magana, kina dawo min da magana. Wato kun shiga ɗaki da ke da mahaifiyarki, ta zo ta kama ta karleme miki, ta gurɓata miki rayuwa, wato har ta kai ta kawo ina miki magana kina dawo min da magana ko? Da Allah ma ya taimaka daga ni sai yake nake magana nan akan layi ba a cikin gida ba, wato ana amma ba za ki bani haɗin kai ba. Ina miki magana kina dawo min da magana. To bari in ga miki gaskiya, ko kina so ko ba kiya so, sai na ɗaura miki aure, in ga uban da zai zo ya ce ba za ki auren ba. Abada Allah, ke da Allah wuce mu da Allah. Mu je da Allah. Wallahi yana ci mutuncin ki. Kuma billahi lazi ni ina magana kina wai za ki taimaki yan uwanki, za ki taimaki da har ni za ki taimaka. Ni za ki duba ki ce ki taimaka. Zancen banza, zancen wofi. Na san inda zancen yake, zan je in samu uwar taki. Wallahi tallahi. Ni.
Da ake kullawa a gidan nan ba abin da ban sani ba. Duk wani kulumboto da ake kullawa a gidan nan babu abin da ban sani ba. Kawai shi ina kallon mutane. Ni haka Allah ya yi a bacci na ma wallahi gani nake barantana a zahiri. Ni a rayuwa ta duniya kana tare da mutum yana ci ma duniya kai Allah wajen naka da ni wallahi a harkar nan ni gaba ɗaya dukkan na rasa ma inda zan sake na. Amma da Allah ko da yake ba laifi na ba ne au a yake ce ana.
Eh ba Alhaji, ka shigo gidan nan ko salawa babu, kamar ba musulmi ba.
Ba zan ba da Allah hajiya tambaye ki mana. Wai dan Allah dan Annabi hajiya, wai menene amfanin makara ya mace ne?
Ba Alhaji. Wai yanzu kamar ka har kake tambaya wani amfanin ilimin ya mace?
Ah, imana.
Yanzu har sai an yi maka ilimin ya mace? Saboda Allah, ai ilimi ba sai ɗa namiji ba. Kuma ya mace nan da kake tare na kake ga kan ba za ta yi abin arziki ba, gobe sai ta baka mamaki. Ilimin nan fa da kake gani ko ɗan kasuwa ne kai, Allah ya sa ko tura ruwa kake ko mai zubar da shara, wallahi in baka da ilimi ta ma za ka gane.
Me kike gaya magana hajiya? Habaici ni kike gaya habaici?
Ni ba habaici ne.
Wala habaici ne mana. Saboda kin san ban yi karatu ba ni kike gaya magana? Saboda kin ga ban yi karatu ba Allah ya daga daraja ta na samu kuɗi a kasuwa.
Ni ba da kai nake yi ba.
To billahi la ilaha illa huwa bari gaya miki gaskiya. Yarinya da ya na mata auren nan. Kuma yarinya ta je ɗakin mijinta aljanna ta tana can, ni ba ban gaya miki gaskiya tana kan ina kan makata akan magana Sai an mata auren nan hajiya.
aure fa kace.
Sai na mata auren nan saboda ni a tsarina bari gaya miki wani abu guda ɗaya ke ji. Ni ba na son wannan munafici. Ni yarinya in na isa da ita auren zan mata. Bari
Aure fa kace Alhaji. Ka manta alƙawarin da kai a baya?
Wani alƙawarin da muke? Ni ne miki alƙawari.
Ka manta alƙawarin da kai kenan.
Oh, haka ne. Na bai alƙawari ko? To dai gaskiya dai ya dindina miki alƙawari hajiya, har ga Allah ni dai magana ta tana nan. Kawai ni dai alƙawari nawa aka yi ma aka karya. Nawa aka yi aka karya?
Alhaji, alƙawarin da kai kake cewa ka karya?
Nawa aka yi aka karya?
Haba Alhaji.
Na ce miki na karya. Amma yarinyar za ta zo ta same ni ne. Za ta shigo ta same ni.
Allah dai ya ganar da kai.
Saratu.
Wai ka san abin da ya faru da yarinyar nan Bilkisu? Yarinyar nan kana ganin ta kamar mutuniyar arziki, ashe ba mutuniyar kirki ba ce. Ai yarinyar nan zuwa ta can wani ya je buga mata ciki nake gama.
Ashe yarinyar nan ba ƙaramar maraji ba ce. Shedaniyar yarinya ce.
Allah ya sani tarbiyya daidai gwargwado mun bata.
Wannan to duk abin da za a gaya miki ta jarrabawa to dole ma ta zauna a kanki. Ƙara ɗan ƙara.
Ta watsa mana ƙasa ido. Wallahi bana son ganin ta.
Ba ka son ganin ta?
Ba za ki gane ba ne, ke kina cikin gida asabe, ni nake fita nake bin kororo nake gani. Kin san abin nake bin kuwa?
Eh ai gwanda ma ya ji to uban ma ya sa ma su abun kunya, ai dole a faɗa musu gaskiya.
Faɗa ce ta ma'aiki fale kul khairan auliyar sau.
Yan bariki.
In ba ka yi ba sai ka sai ba ka yi ba sai ka yi duniya ya ci.
Shi ne magana. Alhaji. Alhaji ba kasuwa fa Alhaji.
Yan bariki. Yan bariki.
Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ga irin mugun aikinsu da suke aikatawa wanda zai tabbata a kansu in har sun zarce akan aikata haka.
Lafiya?
Cikina ne yake min ciwo.
Ina ga yanzu muka zo muna wasa muna dariya kuma yanzu kice cikin ki ne yake ciwo?
To cuta ba ta Allah bace ba? Ka ai kai na hango shi yasa na ce mata cikina yana ciwo na yiwo nan haka.
Kaga masu aikata zina kowace iri ce su tsaya su saurara su ji wannan abin da zan gaya musu, za su iya bari su haƙura. Shi fa duk maniyin da ya fita daga jikin mutum, janabar da ta fita daga jikin mutum, babu ruwan duniya da yake iya wanke ta, babu ruwan wankan duniya da zai wanke wannan masifar. Saboda haka babu abin da zai wanke wannan bala'i sai wutar jahannam.
Yan bariki. Yan bariki.
Assalamu alaikum, sunana Aslam Haruna Isa.
Assalamu alaikum, sunana Abasha Sike. Muna gabatar muku da application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng.
Abbadata.com.ng data ce mai sauƙin amfani ga kuma inganci.
Domin siyan data mai inganci da kuma sauƙi, MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, za ku iya antayawa cikin wannan application ɗin namu a Play Store domin ku sauke shi. Application ne da kuma website.
Ga masu son su fara sana'ar siyar da data kai tsaye, za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka, ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambobinmu. Za ku iya subscription ɗinku na GoTV da kuma duba exam ɗinku. Za ku iya converting airtime ɗinku da kuma biyan NEPA bill ɗinku duk akan application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng. Sannan muna da customer care masu kula da matsalolinku babu dare ba rana. Sannan akwai challenge ɗinmu da muka sa daga kan na ɗaya, na biyu, na uku, da na huɗu da kuma na biyar.
Za ku ci gwaggwaɓar kyauta ta ₦500,000 ga wanda ya sa mutum 1000 suka yi rijista a ƙarƙashinsa. Bayan ka yi rijista da mu, ka sa mutum 1000 su yi rijista a ƙarƙashin ka, shine za ka cinye wannan kyauta ta challenge. Ku antaya Play Store, ku sauke application.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shi gudu, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga, dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalima bane. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu, akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ma in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa a je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon, a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa, kaga minti 20 yanzu gari mu, da Allah mu yi mu karasa.
Saratu, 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 Saratu.
Ashe an dawo.
Wallahi Umma, na dawo.
Ya karatu?
Wallahi alhamdulillah, Umma.
Wani in tambaye ki mana. Amira. Wai ni ɗazun da kuka fita da abbanki, wai me ya faru ne?
Umma, wani zance yake min, ki kwantar da hankalinki, ya shiga ta nan ya fita ta nan. Akan dai wannan makarantar dai akan ta ne. Wai aikin banza ba amfani za ta mun ba, kaza kaza. Na ce mai idan na yi karatun nan na samu aiki, Umma, zan taimaki mijina har da ku. Da na ce har da ku, kin ga balbala'in da ya yi.
To shi ba ya son ya haifa abin da za ta taimaka mishi?
Ya ce shi har ya mutu ba zai talauci ba, kuma ni insha Allah Umma sai na taimake ku.
Ina san abbanki a raina. In dai shi ne zai ma fiye da haka. Na san halinsa. Ai tun da ya ce min zai kai ki makaranta, a makarantar ma ba iya makaranta ba, har cikin aji. Ni na san da walaƙin goro a miya. Amma ni dai alhamdulillah, tun da har kin san me nake son ki zama a rayuwa. Dan Allah dan Annabi, ni dai kullum roƙo na, Amira, ki mai da hankali.
Insha Allah.
Wata rana duk wannan abin da yake wallahi zai gane cewa ilimin ƴa mace yana da matuƙar amfani. Ba iya ɗa namiji in ka tarbiyyantar da shi shine zai amfane ka ba. Mace ma za ta iya fiye da abin da namiji yake wallahi. Insha Allah na san wata ran zai gane. Ki tashi ki je ki ɗauki abincin ki ki ci. To ai kin manta da jakar ko duk gajiyar makarantar ne?
Na manta.
To, ki saka abinci sai ki ci. Alhaji, ai na san zai yi fiye da haka. Wannan karatun da ya da baya so, da izinin Allah za ki zama abin da nake son ki zama, kuma wata rana zai gane. Mutum kawai kai ka ce karatun ƴa mace ba shi da amfani kwata-kwata, kai kawai in ba ɗa namiji ba kai ba za ka iya kashe kuɗinka ba. Ba a ce ma ka kashe ba kuma ba za ka bar mutum ya yi ba. Ni na san za a rana. Allah dai kai mu ki samu ki zama abin da nake son ki zama. Zai gane wata rana.
Haka kawai ina ganin gero. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba sai yayan ba ta nan ne? Au. Dai. Ba sa gidan na gaba ɗaya?
Ina yini? Ina yini? Ina yini?
Lafiya, lafiya, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Ina suka tafi ne?
Ba sa nan, ta ɗan fita.
Dukansu? Kan Allah. To.
Waye zan ce ya zo?
Eh, a'a, idan sun zo kawai ki ce zan zo. Zan dawo. Ki ce ni ne zan dawo. Eh. Na'am ya, aw, ashe ba shi ba ne. Ashe kyau na ji saboda na bike. Zan dawo.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah.
Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shi gudu, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga, dan Allah dakata.
Ba Dan Allah.
Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalima ba ne. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash.
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa a je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa, kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka? Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kan faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai, sarki, ya haka ne? Kutumar durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce?
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane su. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka.
In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani. Dan duk wanda na ganki da shi, zan yi bayan shi. Ki sani, ni da ke so dole.